Na riga da na hau hanya ni a so a yau na shirya, ki sani ba zan iya barki ba ni. Duk da so akwai shi da ƙuna, ko ina ya je zan bi shi, a cikin ido na ke na gani. Ni a so na zan majanuni, ke kwana kira ki da Lela, kin ga yanzu mun zamanta da jini. Babu yadda zan yi na barki, ko ina ki kai zan bi ki, ni da ke nake so zan haɗa jini. So nake na zama mijinki dan gina da zafin kishi, ba na san ki alaƙa ke da wani. Farin ciki a yau zan baki, za na so na zama mijinki. Idan na zan miji a gare ki, ni da ke sha soyayya, kin gani da ke babu batun rabuwa, rabuwa. A kan ki yanzu ni zan jajirce na ƙara dukkan himmani, da ke nake so na kasance. Kina da kyau kamar wata zara cikin sama, wuyin an duba ni da ke kaɗai za na amince. A zuciyar ki ni zan zauna, babu wanda zai raɓe ki, kuma ni da ke zan yo zance. Farin ciki da ke san baki tun da za na zama mijin ke, rayuwar ki ni zan sirrince. Zan kula da dukkakin ki, za mu yo zama na musamman, ke kwa za ki san kin yo dace. Ki sa a ranki na zama naki a cikin maza na daban ne ni, kamar ki ma an tantance. Ni da ke nake so zane rayuwa, ki zan mata a gare ni, ni da ke babu batun rabuwa. Da ni da ke akwai wani sirri da zana warware maki dukkanin abin da ke raina tun da wuri. Zana furta kalmar so a gare ki yadda za ki fahimta, zuciyar ki zan so in samu guri. Ke kaɗai na sa a cikin raina, watan ki ba abu gurin ta, zuciyata da taki ta yau katari. Kuma za na ba ki sarautar zuciya idan kin shirya, tun da za ki sa raina yayi fari. Ni da ke kaɗai na aminta, ba batun na ja maki layi, laifuka da kin mun zanyo haƙuri. Ni za na zan miji, ke ki zamo mata,